Majalisar Wakilai ta ce ta ɗauki matakin dakatar da shirin ƙarin kuɗin wutar lantarki da kamfanin rarraba wutar zai yi a faɗin ƙasar. Hukumar da ke da alhakin tara haraji a Najeriya ta sanar da cewa daga watan Janairu zuwa watan Yunin shekarar 2023 ta sami Naira tiriliyan 5.5. Rundunar Sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da dama a yankuna uku na Najeriya. 'Yan wasan Super Falcons mata da suka wakilci Najeriya a gasar cin kofin duniya da ake bugawa a ƙasar Australia sun buga canjaras da ƙasar Canada a wasan farko. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Sar Muhammad Rasuwa. A yau muna Juma'a 3 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Yuli shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da nake tafi da su. Majalisar Wakilai a zamanta na ranar Alhamis ta ɗauki matakin dakatar da shirin ƙarin kuɗin wutar lantarki da kamfanin rarraba wutar na Disco ke shirin yi. Sannan majalisar ta buƙaci hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC da kada ta amince da wata takardar buƙatar ƙarin kuɗin wutar lantarki a Najeriya. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Honorable Aliyu Sani Madakin Gini daga Kano, wanda ya bayyana cewa kwanakin baya kamfanin Disco ya sanar da abokan hulɗarsa game da shirin harin ƙarin kuɗin wutar lantarkin duba da yanayin harajin shekara-shekara na Maito. Madaki ya yi nuni da cewa takardar da Disco ta fitar ta bayyana cewa daga ranar 1 ga watan Yuni shekarar 2023 za a sake yin nazari a kan farashin wutar lantarkin. Ɗan majalisar ya ce a ƙarƙashin tsarin Maito na shekarar 2022 harajin yana kan sikelin Naira 441 kan duk dalar Amurka ɗaya, amma ana sa ran zai iya kaiwa zuwa ƙasa da Naira 750 a kan duk dalar Amurka ɗaya bayan kammala nazarin kamfanin. So a nan kuma Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ƙarƙashin jagorancin Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ta umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta gaggauta fito da hatsi. NEC ta umarci hukumar NEMA ta raba wa jihohin Najeriya hatsin cikin mako ɗaya ko biyu masu zuwa domin sauko da farashin kayan abinci a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ne ya bayyana haka yayin da yake hira da 'yan jarida dangane da abin da suka tattauna a taron NEC na ranar Alhamis 20 ga watan Yuli. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya jagoranci taron wanda ya gudana a fadar Aso Rock da ke birnin tarayya Abuja. Ƙauran Bauchi ya ce Shettima ya umarci NEMA ta gaggauta buɗe rumbunan gwamnati ta fito da hatsi, kuma a cewarsa za a haɗa hannu da jihohi domin saƙon ya isa ga talakawa. Jaridar Daily Trust ta rawaito Gwamna Muhammad na nuna damuwa kan tsadar abinci, a cewarsa batun abinci ne babban abin da majalisar NEC ta maida hankali a zamanta. Hukumar FIRS mai alhakin tara haraji a Najeriya ta shaida cewa daga watan Janairu zuwa ƙarshen watan Yunin shekarar 2023 ta samu Naira tiriliyan 5.5. A tarihin Najeriya an rawaito cewa ba a taɓa yin abin da aka samu a wannan kuɗin shiga ba. Shugaban FIRS na ƙasa Muhammad Nami ya shaida haka a lokacin da yake gabatar da jawabi akan kuɗin da ake sa ran samu daga haraji a shekarar 2022 wato 2023 zuwa shekarar 2024. Muhammad Nami ya yi magana a gaban Majalisar Tattalin Arziki ta Ƙasa wato NEC a taron da aka yi na ranar 20 ga watan Yuni shekarar 2023 a fadar Aso Rock. Jawabin shugaban hukumar yana ƙunshe da bayanin kuɗin shigan da ya shigo asusun Najeriya a bana. Ya ce FIRS ta cimma sama da kaso 100 na burinta. Rahoton ya ce abin da aka yi lissafi gwamnatin Najeriya za ta samu daga watan Janairu zuwa ƙarshen Yuni Naira tiriliyan 5.3, za a iya zarce hakan da naira biliyan 200. A cikin watanni 6 na farkon shekarar nan an tara naira tiriliyan 2.3 daga saida mai, wanda hakan bai kai naira tiriliyan 2.3 da aka ci burin samu ba. Alhaji Nami ya ce harajin da suka fito daga ɓangaren da ba na mai ba ya zarce naira tiriliyan 2.98 da ake hari, sai dai FIRS ta iya tatso naira tiriliyan 3.76. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter a tsayin Matashiya, ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kira mu akan lambar waya da bayyana mana ra'ayoyin ko kuma turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dashi labaran zai ɗora.
Kuna nan shagon MTY Global Concept nan Bata Bello Road. Gaskiya muna sayar da kayan waya ne a nan, muna sayar da charger, earpiece, Bluetooth, cable, ga su nan da dai sauransu. Da power bank da ga su nan dai, duk abubuwan da ya danganci waya ko cover ko wani abu, duk abin da ake buƙata muna da su. Duk wanda ke bukatan kayan mu, muna nan Bata Bello Road, number 8, gidan Baba na Begu, Bata kenan. Muna da page a Instagram na MTY Global Concept, muna da shi a Facebook, sannan kuma za a iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai namban waya na 081 45 22 22 13. Sannan kuma akwai namban waya mai kamar haka ita ma 07011719523. Akwai kuma namban waya kamar haka ita ma 080 92 33 33 33. Muna yin waybill duk faɗin Najeriya. Duk inda kake buƙatan kaya za mu kai maka kaya, duk inda kake buƙata za mu kai maka kaya insha Allah. Za a same mu a Bata Bello Road, namba 8, gidan Baba na Begu, daidai gada na Bata.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hedikwatar tsaro ta ce rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da dama a yankuna uku na ƙasar. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, shi ya bayyana haka a ranar Alhamis 20 ga watan Yuli a Abuja.